Manoman rani waɗanda ke noman alkama sun bayyana halin da suka tsinci kansu na rashin tabbas a ina al'amarin ya makale. Manoman dai sun ce jami'an gwamnati ne suka karɓi bayanansu da nufin ba su tallafi daga gwamnatin tarayya da suke sa ran shirin zai agaza musu wajen gudanar da noman alkama a wannan shekara. Sai dai kuma wasu daga cikin manoman sun karɓi kayayyakin tallafin, da yawa daga cikinsu kuwa abubuwan sun tsaya cak don matsalar wasu ba su ga saƙon cewa an ba su tallafin ba, wasu kuwa sun ga alert ɗin cewa gwamnati ta ba su, a wajen karɓan ne suka gani ana yin kitso da kwarkwata, kamar yadda suka bayyana wa tashar Fellai TV cewa.
Sai dai a kira ka gefe a karɓi alert ɗin naka, a ɗauki wani abu. Tun ana ba da 50,000 a karɓe alert ɗin naka, aka dawo ma ana ba mutane ₦30,000. To wannan taimakon gwamnatin ce ta yi ko ku haka aka ce a yi? Idan ba haka aka ce a yi ba, ya kamata in za a yi abu tun da farko a riga ɗaukan matakin da ya kamata. Matakin nan shine bisa shawara, muna da manyan manoma a wannan ƙananan hukumomin namu, musamman Kura, Garin Malam, Bunkure da sauran local government wannan noman ake tsakani da Allah. Mun shafi area wacce ke da wannan dam ɗin. Wallahi tallahi, in gwamnati za ta tsaya tsakani da Allah kamar yadda shugabannin da suka shuɗe suka yi, wallahi ina ba da tabbaci wannan yaƙar da ake cewa za a yi yunwa, wannan yankin zai iya yaƙar wani kaso aƙalla 50% za mu iya yaƙar na yunwa a nan ƙasar.
A Najeriya?
Ƙwarai kuwa.
Idan za a ba da wannan tallafi, a ringa zuwa ƙasa ƙasa ana nemo manoma na gaskiya, 'yan ƙaramar hukumar Garin Malam, ba a ɗauko mana 'yan cikin birni masu yin noma kan bene ba. Yanda za a gane shine a zo ƙaramar hukumar Garin Malam, akwai manoma, Allah ya azurta mu da manya-manyan manoma, wanda sarkin noma na jihar Kano gabaki ɗaya ɗan ƙaramar hukumar Garin Malam ne. Sai da kawai ita ce hanyar da za a bi a ɗebo manoma na gaskiya wanda za a zo a yi noma. Wannan ya sa yanzu mu a matsayinmu na matasa ma mun karaya kan cewar za mu samu wani abu mai noma. Sai da wannan ya ba mu dama muke ganin cewar kamar yadda muke ganin 'yan uwanmu suna hawa motoci trailer suna tafiya kudu domin yin neman kuɗi, so mu ma za mu tattara mu tafi can ɗin, mu je mu ci gaba da neman kuɗi da matsala da ake fama da ita ta tsaro a ƙasa. Amma dole za mu tafi domin ba za mu zauna cikin yunwa da talauci ba mu da abin da za mu nemi arzikin, kuma gwamnati ta ba mu, kuma wasu sun cinye.
Wakilin ya tuntuɓi ma'aikatar aikin gona ta jihar Kano da rabon kayan yake hannunta domin jin ra'ayin akan koken da manoman alkamar suke yi na kashin dankalin da suka ce gwamnati tana yi musu wajen baiwa waɗanda ba manoma ba kayan. Sai dai kuma kwamishinan da ke kula da ma'aikatar noman ta jihar Kano, Dr. Danjuma Mahmud, baya nan, ya yi tafiya, a cewar jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar. Da fatan mahukunta za su duba koken wa'annan manoma.